Yanzu kuma sai zangon shaƙatawa na casu. Faɗakarwa wata hanya ce mai tasiri wajen daƙile yaɗuwar coronavirus a Afirka. Wakiliyar Muryar Amurka Salem Solomon ta yi nazari kan yadda wasu fitattun 'yan nahiyar suke amfani da rairaye don isar da saƙonni ga al'umma.
Kaɗe-kaɗe dai yare ne da kowa ke iya fahimta a ƙoƙarin isar da bayanai da za su taimaka wajen kare mutane daga cutar coronavirus. Mawaƙan Afirka suna amfani da kaɗe-kaɗensu. A faɗin nahiyar, mawaƙa suna ta rera waƙoƙi a kan yin nesa-nesa da juna da gano alamomin cutar da kuma wanke hannu. Wannan wani ɓangare ne na ƙoƙarin faɗakar da al'umma a kan cutar don kare kansu daga kamuwa da ita. Mawaƙi kuma ɗan siyasa na ƙasar Uganda, Bobi Wine, ya fara ne da yin gargaɗi akan annobar. Ya ce, labarin mara daɗi shine kowa na iya kamuwa da cutar. Labari mai daɗi shine kowa na iya kare yaɗuwarta. Ya haɗa gwiwa da wani mawaƙi mai suna Nubian Li don rera wata waƙa mai taken Coronavirus Alert, wadda ta ƙunshi saƙonni masu ba da ƙwarin gwiwa. Ya ce akwai buƙatar wayar da kan jama'a a kan tsafta da yin nesa-nesa da juna da keɓantuwa. Coronavirus tana yi wa mutane illa. Kowa ya zauna cikin shirin ko ta kwana. Annoba ce da ta addabi duniya. Batu ne na rayuwa da ba za mu yi wasa da shi ba. Wani fitaccen mutumi da shi ma bai ɗauki annobar da wasa ba shine shugaban Liberia George Weah. Ya san illar ɓarkewar annoba. Ƙasar shi ta yi fama da annobar Ebola a shekarar 2014 da 2015 wacce ta hallaka kimanin mutane 5,000 a ƙasar. A wannan karan ya yi ta jan hankali akan yadda annobar za ta iya raba mutane da 'yan uwansu. Ya ce za ta iya zama mahaifiyarka ko mahaifinka ko ɗan uwanka ko 'yar uwarka. Mu haɗa hannu mu yaƙi wannan muguwar cuta. A Afirka ta Kudu, ƙasar da cutar ta fi shafa a nahiyar, inda mutane sama da 700 suka kamu da cutar. Ƙungiyar mawaƙa ta Ndlovu tana ƙoƙarin warware rashin fahimta ne a game da cutar. Matasa daga ƙauyen Mose a lardin Limpopo sun san cewa ƙauyensu na cikin haɗari.